تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء.
To ina na muka tashi?
Aya ta 40. Aya ta 40.
40 daidai. To. Rabbi ij'alni muqimas salat.
Na'am.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ko 10, 9 ko? A yau muna 9 ga watan Ramadana, wata na 9 daga cikin watannin musulunci. 9 yake yau ko? Wata na 9 daga cikin watannin musulunci. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim. A cikin wannan littafi mai albarka, Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullah bin Fodi. Jiya karatunmu mun tsaya aya ta 39, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 40 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء.
Wannan ci gaba ne da addu'o'in da Annabi Ibrahimu alaihi salam yake yi. Yake cewa Rabbi, ya Ubangiji na, Rabbi aka shahi ya'un nida, ya'ul idafa, ya'un mudafin ilayhi.
Rabbi, Rabbi, ya Ubangiji na, ij'alni, Allah ka sanya ni in zama muqimas salati, mai tsayar da sallah. Allah ka sanya ni in zama mai tsayar da sallah, ba wai mai yin sallah ba kawai ba, a'a, mai tsayar da ita bi arkaniha fi awqatiha, in zama mai tsayar da sallah da bata rukunnanta, da bayar da rukunnanta, karanta Fatiha, ruku'i, sujuda, tsayi da sauransu, sauran arkanu na sallah. Ka sanya ni mai tsaye da sallah da bata rukunnanta, kuma fi auqatiha, ka bani ikon tsayar da ita a cikin lokutan ta waɗanda aka shar'anta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ba sadda aka ga dama aka yi ba, Allah ya riga ya sanya mata lokaci. In baka yi ta cikin wannan lokaci ba, ko ka yi ta aikin banza ne. In dai da gangan haka bari lokacin nan da aka sanya ya kurce, to ko ka yi ta Allah ba zai karɓa ba. Sai dai in uzurin mantuwa ya gitta, ko kuma wani abu wanda ya fi ƙarfinka, hankalinka ya ɗauku, kamar yadda hankalin Annabi ya ɗauku a wajen wani yaƙi har ya zan bai sallar la'asar ba har rana ta kai ga abin nan ta zuwa faɗuwa, ko kuma kamar yadda bacci ya ɗauke Annabi da sahabbai ne daga sallar subahin sai da rana ta fito, amma kuma suka tashi suka yi ta wannan lokacin. To amma da gangan mutum ya ƙi yin sallah har lokacin ta ya fita, ba ya da wani uzurin da ya hana shi, to wannan ko ya yi sallah Allah ba zai karɓa ba, ya ma yi zama ne ya fiye ta yi sallah ɗin. Aw muwaziban alaiha, ko kuma mai lazimta gare ta, ya zan koyo shi ko wace sallah ba ta hurce shi. To Allah ka sanya ni in zama haka na, rabbi ja'alni muqimas salati, Allah ka sanya ni in zama mai tsayar da sallah, ba ta rukunnanta, yin ta cikin lokacinta, lazamta akan ta, babu sallah da ke hurce ni. Allah ka sanya ni in zama haka. Mu ma Allah ya sa mu zama haka. Waja'al wa min zurriyyati, Allah cikin zuriyata ma Allah ka sanya man yuqimuha, waɗanda ka tsayar da sallah. Allah ka sa cikin zuriyata waɗanda za su tsayar da sallah. Kaga ya ce wa min zurriyyati, daga cikin zuriyata, bai ce wa zuriyati da zuriyata ba, sai ce wa min zuriyati, da zuriyata, wasu daga cikin su. Wa ata bi min, sai ya zo da min, wato tab'idiyya wadda take nuna sashe. Missa ya zo da min li'ilamillahi ta'ala lahu anna minhum kuffara, don Allah ya sanar da shi cikin zuriyar shi za a samu kafirai. Kaga kafiran ba su shigo cikin wannan addu'a ba, saboda haka yayi amfani da min wadda take nuna sashe. Allah ka sanya wasu daga cikin zuriyata su ma su zama masu tsayar da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a'i, ya Allah wannan addu'a ta ka karɓe ta. Kayi addu'a kuma ka roki Allah ya karɓi addu'ar. Wa taqabbal du'a, ka karɓi wannan addu'a almazkur wanda anka ambata, wannan addu'ar da ni Allah ka karɓe ta. Au ibadati, ko kuma abin nuhi Allah ka karɓi ibadata. Addu'a huwa al-ibada, don ko addu'a ita ce ibada. Au ba'su Muhammadin, ko kuma ka karɓi addu'a ta da aiko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Annabi Ibrahim ya wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam, allazi da'ahu bi qawlihi, addu'ar da Annabi Ibrahim da yayi, ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika, zuwa ƙarshe. Allah ka aiko manzo cikin su, cikin wannan zuriyar ɗau, Allah ka aiko manzo cikin su wanda zai karanta musu ayoyinka. To shine nan sai ya ce rabbana wa taqabbal du'a, Allah karɓi addu'an nan da na yi ta aiko manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa Allah ka aiko manzo daga cikin su. To Allah karɓi wannan addu'a, kuma Allah ya karɓa.
Rabbana ghafirli wa liwalidayya.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Mutum idan ya samu alkhairi yana fatan duk zuriyar shi su samu alkhairin, ɗiya ne, jikoki ne, tattaɓa kunne, duk zuriyar shi yana fatar wannan alkhairi ya same su. Sannan yana fatar duk abin da ya samu na alkhairi iyaye ne su kasance sun samu wannan alkhairi. Rabbana ghafirli, Allah ka gafarta min, wal walidayya, kuma Allah ka gafarta ma iyaye na. Kaga ya roƙa ma uwaye ne gafara. To abin nuhi da uwayen shi a nan, uwar shi da uban shi waɗanda suka haife shi su yaka nuhi. Mala ya ce to idan ya zan yana nuhin uwar shi da uban shi da suka haifai, baba ne Azara da uwa ta yi, hada qabla an yatabayyana lahu adawatuhuma lillahi. Yayi wannan addu'a kamin zaman su maƙiyan Allah ya bayyana gare shi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Wama kana istighfaru Ibrahim.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima, roƙon gafarar da Annabi Ibrahim yayi ga baba ne, wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, roƙon gafarar da Annabi Ibrahim yayi ga baban shi ba dan komi yayi shi ba illa an mau'idatin wa'adaha iya, sai dan alƙawali da yayi baban cewa la astaghfiranna laka rabbi, alƙawalin da ya mai kenan, zan roƙa ma Ubangiji na ya gafarta maka. To wannan alƙawalin shi na cika, ya roƙa ma baban shi gafara. Amma kuma daga baya falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, lokacin da ya bayyana gare shi baban shi dai maƙiyin Allah na, babu maganar musulunci gare shi, ya mutu yana kafiri, tabarra'a minhu, sai ya baranta daga gare shi, magana addu'a kuma bai yi ba bayan mutuwar shi, tunda ya bayyana gare shi maƙiyin Allah kuma ya mutu yana ƙiyayya da Allah, ya mutu yana kafiri, sai baranta daga gare shi. Ashe kaga kenan wanda duk ya mutu akan kafirci akan shirka ba a roƙa mai gafara, ba a roƙa mai gafara. Kwan mutu ba bisa ga musulunci ba, ba a roƙa mai gafara. Inda ko ana roƙan ma wanda ya mutu ba bisa ga musulunci ba gafara, da annabi ya nema ma uwar shi gafara. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li. Na nemi izini ga Ubangiji na Allah in nema ma uwata gafara, in roƙa mata gafara. Uwa ta yi wadda ta yi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce falam ya'dhan li, amma Allah bai mai izini ba, Allah bai yadda in roƙa ma uwata gafara ba. Wasta'azantuhu an azuraha fasta'azana li, amma na neme shi izini ina iya ziyarar kabarinta in ziyarce ta, Allah ya min izini in ziyarce ta, amma ba a da roƙa mata gafara. Uwar annabi da ta haife shi ba. To wani irin kwaɗayi ne, kuma wace irin siyasa ce, da wani irin lalaci ne zai bayyana gare ka mutum maƙiyan Allah kuma ya mutu kafiri kuma ka ce gafara za ka roƙa mishi. Abu Talib Ya mutu yana kafiri, ammin annabi ne, ba shi ya haifi annabi ba, amma ɗan uwan baban annabi ne. Baban annabi da baban Abu, da shi Abu Talib ɗin, da baban annabi da Abu Talib, uwa ɗaya uba ɗaya. Babu yadda annabi bai yi ba ya karɓi kalmar la ilaha illallah. Ya am, qul la ilaha illallah kalimatun ahaju laka biha inda Allah. Baba, ammi, ya kai am, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan yi hujja da ita a gaban Allah ranar alkiyama, in roki Allah ya gafarta maka. Ga manya-manyan mushrikai su Abu Jahal, manyan banza, ƙattin banza, Allah ɗebe musu albarka. Kuma ya ɗebe. Gaggan kafirai ga sunan zagaye da Abu Talibi. Abu Talib yana ɗaga kai ga Abu Jahali. Sai Abu Jahal ya ce, "Atargabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai kana kyamar addinin Abdul Muttalib. Yanzu addinin Abdul Muttalib kake kyama, addinin babanka Abdul Muttalib. Ka zo ga addinin yara?" Sai ya ce, "Wa huwa ala millati Abdul Muttalib." Yana nan akan addinin nan na Abdul Muttalib. Can ga bakin shi ce yayi wa ana ala millati Abdul Muttalib. Kyaman ma ga a haɗe haka nan sai a maida damirin na ga'ibi, wa huwa ala millati Abdul Muttalib, can ga baki ne. Yace yana nan bisa ga addinin nan na Abdul Muttalib na bautar gumaka. Yana nan. Yana nan ga ra'ayin kakkan iyaye da kakanni. Ba ya saki. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Ya aka ce musu ku bi abin da Allah ya sabkar, ku bi Qur'ani. Sai ce a'a, mu muna bin abin da muka tarar da ubanninmu akai. Don haka yana nan akan addinin nan na Abdul Muttalib. Ya mutu haka nan, wannan kalmar da ya yi ita ƙarshen kalmar sai ya mutu, wa ana ala millati Abdul Muttalib, wa huwa ala millati Abdul Muttalib, bisa gare ta ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan roƙa ma gafara in dai ba hana ni an kai ba. La astaghfiranna laka illam unha. Wallahi zan roƙa ma gafara in ba hana ni an kai ba. Sai ko hani ya zo. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
an yastaghfiru. Ya ce in ba a hana ni ba, zan roƙa maka gafara, sai ko an ka hana shi. Allah ce, wa ma kana lin nabiyyi, ai ba abin da kaiwa ba ne ga annabi, bai dace da annabi ba. Wallazina amanu, da duk wani wanda ya imani, mu'mine gaba ɗaya, duk inda mumini yake, in dai muminin na, in ko ka saba ma wannan, ga ka sa kanka ma cikin, ga ka sa kanka cikin mumini. Ba shi yiwa ga annabi da duk wani wanda an mumini wanda ya imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa ma mushrikai gafara. Bai yiwa ga annabi, bai yiwa ga duk wani wanda an mumini duk inda yake ya roƙa ma mushriki gafara. Ka tabbata mushriki na, kuma ka tabbata akan shirka ya mutu, baka ji inda ya dawo daga shirkan nan ba, kuma ka ce gafara za ka roƙa mishi. Baka ji inda ya tuba ba. Wanda ma abin da a ƙarshen abin da ya mutu akai na diwani na aka karanta mai ba. Ba kalmar la ilaha illallah an ka lakana mai ba, diwani. Mata ta karanta mai diwani. Tana karanta shi kuma ya mutu. Ko sai ku ce Allah ya gafarta mai. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabun nari. Bayan ko ya riga ya bayyana ƙarar cewa Waɗannan mushrikan ‘yan wuta ne, ya bayyana gare su, to bai yiwa gare su su koma suna roƙa musu gafara. Saboda kun ga ‘yan uwa kenan, mushriki ba a nema mai gafara gaba ɗaya ko kaka, walau kanu ulul qurba, ko da ƴan uwansu nako na zumunta, iyaka dai a ce ubanka wanda ya haye ka, to ko da ubanka ne, ko uwarka da, ko kakanka, ko wanka ne, ko ƙaninka, ko ɗanka, muddin ya mutu akan shirka bai halitta ka ce Allah gafarta mishi. To ba da balai wani wanda baka da zumunta uwa baka da ta uba da shi, ka san kuma ya mutu yana mushriki, ka ce Allah gafarta mai. Ko uwarka da bai halitta ka roƙa mata gafara ba, ko ubanka ne bai halitta ka roƙa mai gafara ba, ko wanka ne, ko ƙaninka ne, ko ɗanka ne, bai halitta ka roƙa mai gafara ba, ya mutu yana mushriki. Daɗa bale ko annan bayan ya bayyana gare su cewa ashabun nari su yan wuta ne. Don duk wanda ya mutu mushriki, ai ƙarar Qur'ani ya faɗa cewa ɗan wuta ne ko? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu annar. Wanda duk yayi shirka da Allah kuma ya mutu yana mushriki, to Allah ya haramta mishi aljanna, haram. Aljanna haramta gare shi. To yan aljanna ta haramta gare shi gida biyu ne dama, daga wuta sai aljanna. Wa ma'awahu an-nar, makoma shi wuta. Wa ma lizalimina min ansar. Azzalumai ko ba su da mai taimako, ba wanda zai taimake su, ba wanda kai ta da su cikin azaba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta ai shirka da shi, yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga damar gafarta ma. Saboda haka kaga mushriki Allah bai gafarta mishi. Yace to Allah ka karɓi wannan addu'ar tawa, rabbana ghafirli, Allah ka gafarta mini, wali walidayya, Allah ka gafarta ma uwata da ubana. Walidaini, walidayya, walidaini ne. Sai an ka shahe wato nunu ta tasniya, saboda me? Saboda idafa zuwa ga wannan ya'ul mutakallim, sai zama walidayya, walidaini, walidayya. Allah ka gafarta min da ni da uwata da ubana. Allah ka gafarta min, ka gafarta ma uwata da ubana. Hadha qabla an yatabayyana lahu adawatuhuma lillah. Wannan addu'a da istighfarin da Annabi Ibrahim yayi kamin ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa uwaye ne makiyan Allah ne. Wakila aka ce arada Adama wa Hawa'a. Aka ce ai ba yana nuhin uwa tai da uba ne waɗanda suka haife shi ba, yana nuhin uwa da uba na asali duka, su ne Annabi Adamu alaihi salam da kuma Hawa'u matar Annabi Adamu alaihi salam, wanda yake da gare su ne wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Da gare su ne Allah ya watsa maza zai yawa duniya da kuma mata. Kowa ɗan Annabi Adamu ne, kuma kowa ɗan Hawwa'u ne. Wakila, wato ga wani ƙauli kuma an ce asalama ummuhu, ita uwar shi ta musulunta. Uban ya mutu yana arne, amma uwar ta musulunta, ga wani ƙauli haka ake cewa, wallahu a'lam. Wa ƙuri'a, an karanta walidi maimakon walidayya da tasniya, an karanta shi mufradi, mufradan. Rabbi ghfirli wa liwalidi, Allah gafarta ma, gafarta ma babana, kamin ba ya bayyana gare shi baban shi makiyin Allah ne. Wa waladi kuma an karanta waladi, rabbi ghfirli wa liwaladi, Allah gafarta min da 'ya'yana. Duk an karanta da wannan. Wa qaddama maghfirata nafsihi liyakuna aqraba ijabatan liman da'a lahu ba'd. Nan sai Annabi Ibrahim ya gabatar da neman gafara kai ne tukuna. Rabbi gifirli, kaga ya fara nema ma kai ne gafara. To abin da yasa Annabi Ibrahim ya fara gabatar da neman gafara kai ne, liyakuna aqraba ijabatan, don ya zama shi zan mahi kusan samun ijaba, liman da'alahu, ga waɗanda ya ma addu'a ba'adu bayan kanshi, saboda addu'ar uwaye ne da yayi don ta samu shiga, ko kuma addu'ar ‘ya'ya ne da yayi don ta samu shiga. Waɗanda ya ambata cikin addu'ar nan bayan kai ne, To don addu'ar ta samu shiga, ta yi saurin karɓa a wurin Allah, don haka sai ya gabatar da kanshi, tunda shi ne annabin Allah, shi ne annabin Allah. Don haka duk abin da Allah zai yi ya yi mai kamin ya wa wasu. Don haka sai ya fara gabatar da kai ne. Walil mu'minina, kuma Allah ka gafarta ma mu'minai. Allah ka gafarta min, Allah ka gafarta ma uwata da ubana, ko ko Allah ka gafarta ma ubana, ko ko Allah ka gafarta ma ƴaƴana. Allah ka yi muna wannan gafara. Walil mu'minina, da mu'minan baki ɗaya, kulluhum, walil mu'minina kullihim, mu'minai duka. Yawma yaqumul hisabu, ran da hisabi yake tsayuwa. Shin hisabi tsayuwa yake ko ko tabbata yake? Kun ga hisabi tabbata akai sace, amma yawma yaqumul hisabu shabbaha subutahu. Malam Abdullahi ya ce wato Allah ya kamanta tabbata hisabi bi qiyami shakhs ala rijlaihi, da tsayuwar da mutum zai yi bisa ga kafafuwan shi. Qama, ya tsayu, qawa'imu, kafafuwa waɗanda ake tsayuwa da su. Kaga yawma yaqumul hisab, ran da hisabi yake tsayuwa, kamar hisabi kenan wani abu ne mai kafafu, kamar mutum ne mai kafafu. An hakwatanta tabbata hisabin da tsayuwar wannan mutum. To sai aka yi mi? Sai aka shahe mushabbahun bihi wa uqimal mushabbahu muqamahu. A wajen malaman balaga kenan. An ka shahe mushabbahun bihi, sai an ka tsayar da mushabbahun matsayin shi. Don hisabi mushabbahun ne. Wani an mushabbahun bihi? Rajulun, wani mutum wanda adda kafa wanda yake tsayuwa. Yawma yaqumul hisab, sai an ka ɗauko lafazin da ke nunawa zuwa ga mutum shine yaqumu, sai an ka yi amfani da shi. Yawma yaqumul hisab. Allah ka gafarta min, Allah ka gafarta ma iyayena, Allah ka gafarta ma duk mu'minai baki ɗaya, ran da hisabi yake tsayuwa, ma'ana ran da hisabi ke tabbata. Qamatil harbu, wato kama fi qaulihim, kamar yadda suke ga maganar su suna cewa qamatil harbu ala saqin, fada ya tsayu bisa ga kwabro ne. Wato idan yaƙi ya tabbata ya kable, sai a ce qamatil harbu ala saqin, yaƙi ta tsayu, ma'ana yaƙi ta tabbata. Don yaƙi ba mutum ne da adda ƙafafu wanda zai tsaya da ƙafafun ba, amma kamanta shi an kai da mutum mai ƙafafu wanda ke da ƙwauro, wanda ke tsayuwa bisa ƙafafun shi da ƙwabron shi. Awil ma'ana, ko kuma abin da an ma'ana, in ji Sheikh Abdullahi bin Fodio, ya ce yawma yaqumun nasu ilayhi, shine ma'ana ran da mutane suke tsayuwa zuwa gare shi, ran da mutane suke tsayuwa zuwa ga Allah, ranar hisabi kenan. Fa asnada al-fi'la ilayhi, sai Allah ya jingina fi'ilin zuwa ga shi hisabin, aka ce yawma yaqumul hisabu, alhalin ran da mutane suke tsayuwa zuwa ga hisabi. Kaga shi hisabi tsayuwa aka yi zuwa gare shi, to sai aka mai da fi'ilin gare shi, aka ce ran da shi hisabin yake tsayuwa, mujazan, bisa ga mujazi, ba bisa ga hakikani ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah ya ce
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Na'am. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Gakka zaci cewa Allah rabkananne ne bai sani ba abin da azzalumai suke yi. Gakka zaci cewa Allah yana rabkane, kaga kamar bai gane ba. Ka zo ka yi algushu, ka yi tadalisi, ka yi cuta, ka ɓoye aibin abin sai suwa ka lallaba ba, ka aikata barna cikin dare ko da rana ko a wani lungu ko makamancin haka. To duk wanda ka zalunci, gakka zaci cewa Allah ya rauka daga gare shi. Allah yana sane da shi, yana ganin zaluncin da yake yi. Wala tahsabanna Allah, gakka zaci cewa Allah gafilan, mai rabkana ne, Amma ya'malu zalimuna, daga abin da azzalimai suke aikatawa. Wannan Malam Abdullahi ya ce tanbihun ala tila'ihi ala ahwali. Wannan faɗakarwa ce cewa Allah yana ganin halayen mutane duka, duk abin da azzalumai ka yi, daɗa azzalumin basarake ne, azzalumin shugaba ne, azzalumin ma'aikacin gwamnati ne, azzalumin ɗan kasuwa ne, azzalumin mallami ne, duk wanda yake zalunci Allah yana nan yana leƙawa, Allah na ganin shi, ya san halin da yake ciki. Tambihun ala tila'ihi ala ahwalihim, wannan faɗakarwa ce akan cinkan Allah, ganin da Allah yake yi ala ahwalihim, bisa ga halayen azzalimai. Wa wa'adun bi annahu yu'aqibuhum, sannan kuma alƙawali ne Allah ya yi cewa sai ya yi musu ukuba, sai ya ukubata da azzalimai, ba wa kyalewa zai yi ba, ya sani kuma sai ya musu ukuba. Ala qalilihi wa kasirihi, bisa ga kaɗannin zalunci da suka yi da babban zalunci, kaɗan ne da babba. Wana hayun anil iktirari bi imhalihi, sannan kuma a cikin wannan akwai hani daga ruɗuwa bi imhalihi, da jinkirtawa da Allah kai. Gakka ga kai zalunci yau, Allah ya ƙyale ka. Shekaran jiya kai zalunci, Allah ya ƙyale ka. Bara kai zalunci, Allah ya ƙyale ka. Yau kai zalunci, Allah ya ƙyale ka. Zaci cewa kamar shikenan ka sha lalai, ka sha banza. Gakka rudu, gan mutum ya rudu da jinkirin da Allah kai da kyalewar da ya kai. Inna Allah yumhilu wala yahmil. Allah jinkiri ya kai talala, amma bai kyalewa ya hita batun abu, sai dai ma talala. Inna Allah yumli lil zalim hatta idza akhazahu lam yuflithu. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na yi ma azzalimi talala, talala ya kai mishi yayi ta zalunci. Ku ji Fir'auna, yankan ƴaƴa maza ya ci gaba da yi, yana yanke ƴaƴa maza yana barin mata, kuma duk Allah ya mai talala kamar ba zai kama shi ba. Amma ɗaya rana Allah ya halakar da shi a cikin ruwa. Saboda haka azzalimi gashi rudu da jinkirtawa da Allah kai mai ya ƙyale shi. Wa tasliyatun, sannan kuma cikin wannan akwai lallashi da ba da hankuri da ɗibe haushi lil mazlumi, ga wanda anka zalunta. Shi ko wanda anka zalunta yayi hankuri, ba wai Allah zai barin haƙƙi ne ya bai amsa mishi ba, a'a, Allah zai amsa mai haƙƙi ne. Wa tahdidul lizalimi, kuma da gargaɗi da ba da tsoro ga wanda yake azzalimi. Shi a cikin wannan aya, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, gakka zaci cewa Allah mai rabkana ne daga abin da azzalimai kai, yana nan sane da zaluncin su, yana nan sane da su. Ganin ya ƙyale kamar ba zai komi ba, gayya rudi azzalimi ya ga kamar ba za a yi komi ba. Sannan shi ko wanda an ka zalunta, an ba shi hankuri, an lallashe shi, gayya ga kamar ba za a amsa mai haƙƙin shi ba, za a amsa mai haƙƙin shi. La ta'udduna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jalhai anil qarna. Annabi ce za a maida haƙoƙi ga ma'abutansu har sai an yi ramuwa ga akuya ko rago wanda adda ƙaho yanda ya tuni, wanda bai da ƙaho, sai an yi mai ramuwa ranar alkiyama kamin duk abin da za a yi. Allah bai ƙyale kowa da haƙƙin wani. In aljanna zaka shiga, ba zaka shiga da haƙƙin wani ba. In ma wuta zaka shiga, ba zaka shiga da haƙƙin kowa ba. Kowa sai an san mai haƙƙi ne. Kuma ranar alkiyama ana biyan haƙƙoƙi da ayyuka ayyuka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai ne yake cewa, atadaruna manil muflisu min ummati ko kuma minkum? Kun san wanda an muflisi, ma'ana wanda za ya taɓe bai da komi, duk abin da aka gare shi an amshe. Kamar nan duniya in ka ci bashi, ka ci bashin da ya zagaye dukiyarka, sai a zo a yi gwanjon kayanka a sai suwa duk a ba waɗanda ka bin ka bashi, a rarrage masu. Rarragewa ake yi, a yi gwanjon kayanka.
To ranar alkiyama ma akwai wanda an muflisi haka nan. Shine sai annabi ya ce, kun san wanda haka nan? Suka ce, al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirhama wala mata'a. Wanda an muflisi cikin mu, wanda bai da dinari, bai da dirhami, kuma bai da kaya, bai da komi, bai da yabbiyar, shi an muflisi. Ba su sani ba. Nan sun ka ɗauki tsayar tage. Sai annabi ya ce, a wanda an muflisi, wanda zai zo ranar alkiyama da sallah, ya yi sallah shi lafiya lau, kuma sallah wadda aka karɓa, da azumi, da komi, ayyukan addini duka yayi, amma kuma mi kawo mai matsala? Sai ya zo ranar alkiyama, wa ƙashata haza, ya zagi wannan, wa daraba haza, ya bugi wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan. Ga dai haƙoƙi nan, kowa na da abin da ya ci gare shi, kowa na da abin da ya mai na laifi. Ya ci na wancan, ya ci na wancan, ya zalunci wancan, ya bugi wancan, ya ɓaci wancan, ya zubar da mutuncin wancan, ya wa wannan ƙazafi, wa ƙazafa haza, ya wannan ƙazafi. To ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sai a ba wannan daga cikin ayyukan shi, sai a ɗiba a ba wancan wanda ya zaga, a ɗiba a ba wancan wanda ya buga, a ɗiba a ba wancan wanda ya zubar da jini ne, a ɗiba a ba wancan wanda ya ci dukiya ta ya hana mai, ko ta wace hanya ya ci dukiya ba ta hanyar gaskiya ba, a ɗiba a ba wancan da yawa ƙazafi. To ana ba su, ana ba su, sai aikin shi ya ƙare. Yanzu sallar ta ƙare, azumi ne ya ƙare, hajjin da ya yi ya ƙare, duk an ba mutane, sadaka ta da ya yi, sada zumunta da ya yi, zuwa jana'iza da ya yi, duk ayyukan nan da ya yi gaba ɗaya yanzu an rabe su, mutane an ka ba. Kura da shan bugu, gardi da karɓar kuɗi. Kai da wahala aiki, amma lada ga wani, kuma kai ka saki baki a ba wani ladarka. Ba zalunta ka an kai ba ai. Inna Allah la yuzlimu misqala zarra, ko kwatankacin zarra Allah bai zalunci. In kaga Allah ya yi mutum haka nan, to laifin shi ne. To an rarrabe ayyuka ne duka sun kare, sai wani ga hatan shi ko ba a biya shi ba. Ai ni ma ya buge ni, ko ni ma ai ya zage ni, ni ma ai ya min kazabi. To babu wani aiki nashi yanzu wanda za a ba su a biya wanga da yawa kazabi ko wanga da ya buga, tunda an riga an rabe ayyukan nashi, sallah ta da azumi ne da sauransu duk an rabe. To yanzu ya za a yi? Kuma ba a barin kowa da haƙƙin kowa. Ranar alkiyama Allah shine alƙali, kuma hukuncin adalci yake yi. Sai a dubi ayyukan da ya yi shi wancan da ba a biya ba, sai a dubi laihin da aka gare shi. Ya sha giya, ya yi zina, ya yi kaza, ya yi kaza. Laihuhukan nan su za a tattaro, sai a zuba ma wanga wanda ya ci dukiyar shi, ko wanga da ya buga, ko wanga da ya makazabi. Sai a ɗauki zunubai nai na aikin da ya yi, shan giyar da ya yi, zinar da ya yi, liwaɗin da ya yi, satar da ya yi, sai a ɗauki wannan zunuban nashi a ba wancan wanda yake da haƙƙi a kan shi. Idan an ka zuzzuba mai zunuban waɗanda ba a biya ba, summa ɗuriha alaihi, summa ɗuriha fin nari, fa ɗuriha alaihi, summa ɗuriha fin nari, sai a jefa mai zunuban waɗanda ba a biya ba, shi ko suke na sai a jefa shi wuta. An yi ciya ko ba a yi ba? Ciya ko ta gama ai. Ai aka ciya kenan. Kana nan kana sallah, kana kwana sallah, kana yini azumi, kana karatun Alkur'ani, amma ladan ba gare ka take ba. Wannan magana girma gare ta.
Ba ka ƙoƙari lada aikinka ta zama taka, ya zan babu mai biɗakka da aikinka ranar alkiyama. Baka cuci kowa ba, ka yi ƙoƙari ka kare kanka, ga ka cuci kowa. Gakka cuci kowa ta hanyar dukiyar shi, gakka cuci kowa ta hanyar mutuncin shi, ka yi mai ƙazabi, gakka cuci kowa ta hanyar jini ne, ka buge shi ko ka zubar da jini ne. Saboda mi? Don aikin ka ya tsire zan naka ranar alkiyama. In ko baka yi haka ba, to aikin ka da kaka yi wahala ɗaya ta haka yi wani za a ba. Ashe jama'a akwai hasarar da ta yi wannan, ka yi wahala aiki, ka karanta alƙur'ani, ka kwana kana karatun alƙur'ani, ka yi sallah, ka yi ƙiyamun laili, ka yi azumin farilla, ka yi azumin tatawwu'i, ka yi tahiya wuraren wa'azi da sauransu, duk ayyuka na addini kana nan kana yi, amma kuma ladar ba cikin ba kai za ka amfani da ladar aikin ba, wani za a ba wancan da ka zalunta, saboda zaluntar mutane da ka gai, wani za a ba. Mutum ya zauna ya yanka ƙarya, wai hankali ne kwance, wai shi ya zubar da mutuncin wani, wai hankali ne kwance, shi kenan buƙata ta ta biya. Ya yanka ma wani ƙazabi, buƙata ta ta biya, ba dai mutuncin wani ya zube ba. Wai irin wautar da aga mutane, wani abin da yake ɗauka, in ya ga Allah ya ɗaukaka wani, wato shi gani yake Allah ba zai ɗaukaka shi ba sai in darajar wani ta zube sannan ta ci ta hau. Kaga ga wauta ce. Duk abin da Allah ya ba wani, to Allah yana da wannan abin da zai baka. Ba sai na wancan ya kuce sannan Allah zai baka ba. In kaga Allah ya ɗaukaka wani, to Allah wannan ɗaukaka yana da ita wadda zai baka, ba sai ka yi burin gushewar ɗaukakar daga wani don kai ya baka ba. Ai Allah ba matsiyaci ba ne, abin da aure ne ba karewa zai yi ba. In kaga Allah ya ba wani dukiya, ba sai dukiyar da aga wani ta gushe sannan ka samu ba. Ai Allah yana da wadda zai baka, ba tare da ya amshi ta wani ba, ko tare da kayan zubar da ta wani ba. To duk abin da kaka gani ga wani, in kana buƙatar shi, to ka fuskanci Allah, Allah yana nan da shi. Taskokin Allah ba su karewa. In ka ɗauka cewa darajarka ba ta ɗaukaka, mutuncinka bai ɗaukaka, ba ka samun dukiya, ba ka samun girma, sai na wane ya zube, ka mai da Allah talaka, bai da abin da zai baka. Ka talautar da Allah, ka mai sai talaka. Gashi ko Allah ala kulli shay'in qadirun, yana da iko akan komi, duk abin da Allah ya ga dama. Allah komi yana da iko ne, komi. To kaga wanda an maciyaci kenan. Kana yarda ga kanka tun daga nan duniya ka mai da kanka matsayaci? Ka zo ranar alkiyama a rabe ayyukanka ga waɗanda ka zalunta? Don ko Allah bai ƙyale zalunci, kwai zalunci Allah ba zai ƙyale shi ba, sai ya amci zaluncin nan daga wanda ya zalunci. Saboda haka Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Ga haka zaci cewa Allah marabkani na mai rabkanuwa ne daga abin da azzalumai suke aikatawa. Kai ga kai zaton haka nan. Me yasa aka ce ga kai zaton haka? Don ga ka rudu kai zaluncin. Ko kuma ku masu zaluncin don ga ku rudu da kyalewar da Allah kai kawai ba zai yi komi ba, rana na tahe wanda zai kama ku. Ku waɗanda ake zalunta ku kuma ku yi haƙuri, duk ku ɗauka Allah ya ƙyale ba zai yi komi ba, Allah zai yi. Wanda ka nuhin zalunci gashi, wanda kuma ya yi zaluncin gashi ruɗu, ya yi ƙoƙari ya mai da zaluncin nan tun nan duniya. Ga ya ga kamar Allah ƙyalewa zai yi. Jinkiri na Allah kamar ta lalace. Waɗanda aka zalunta su kuma su yi haƙuri, ba Allah ya ƙyale haƙƙinsu ne ga waɗanda sun ka zalunce su ba, amsa haƙƙin Allah zai yi. Sai Allah madaukakin sarki ce inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. A su azzalimai Allah yana musu jinkiri ne bila azabi, ya ƙyale su kamar ba zai musu azaba ba. Sai Allah ya ƙyale su, ka yi cuta yau, gobe ka yi cuta, ka cuci wanga, ka cuci wanga, kaga Allah ya ƙyale ka kamar ba zai ma azaba ba. Li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya musu jinkiri ne har zuwa ga wani yini wanda idanu za su hito kurta kurta, ran da ido zai raina fada, ido su zama turu turu. Yanzu dubin ɗaya irin bala'in da za su shiga suke yi. Wane ne a wannan yinin? In ma ya zama ranar mutuwa ko kuma ranar alkiyama. Liyawmin tashkhasu bihi al-absar. Fala taqirru fi amakiniha, fala taqirru fi amakiniha. Rannan ido ba su tsayawa a bagiran da suke, ba su tsayawa can cikin kwalfa ido, itowa za su yi turu turu. Li hauli ma tara, saboda tsoron abin da ido ya gani. Ana cewa shakhisa basarur rajuli, ana cewa idon mutum, ganin mutum ya fito, ma'ana idon shi sun yi turu-turu. Baqiyat ainahu maftuhataini, ma'ana idanun shi sun zama sun wanzu, suna masu budewa, suna bubbude, ba su kiftawa. La ya darafuha, ba ya iya kifta idanun nan, la ya darafuha ma bai kifta idanun nan nashi. Ka san in tsoro yayi tsoro, ko idon baka ya kiftawa, hankalin ya riga ya tashi. Li shiddati dahsha, saboda tsananin dimewa, saboda tsananin rudewa, wal haira da demuwa. Muhtiina muqni'i ru'usihim. Muhtiina.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Na'am. La Allah ya ce muhtiina, suna masu gaggawa, suna masu sauri, musri'ina ila da'i, suna gaggawa zuwa karɓan mai kira, wanda yake kira a ranar tashin alkiyama. Suna gaggawa su karɓa kiran mai kira zuwa ga hilin tashin alkiyama, hilin tsayon alkiyama. Muqbilina bi absarihim, suna masu huskanta da idanuwansu. Halun, wannan hali ne, wato kenan alhalinsu muhti'ina, suna masu gaggawa, suna masu gaggawa ta fuskanta zuwa ga wanda yake kira, su ne mala'ikin da ke kira bayan tashi daga cikin kabura. Muqni'i ru'usihim, kuma alhalinsu suna masu daga kawunansu. Kai ya haƙe, bai dukowa, kai na can sama, ba a iya dukowa da shi, an hangi kai ga can, waya ya kage. Ila sama'i, wato kawunansu sun ɗage sama. Asluhu min alqunu'i wa huwa su'alu, asalin shi daga qunu'u ne. Menene qunu? Huwa su'alu, shine roko. Me yasa? La'anna sa'ila yarfa'u ra'sahu aw yadahu lada su'al, saboda mai roƙo, wanda ka roƙon Allah, kun ga zai daga kai ne sama in yana roƙo, yana addu'a, sannan ko kuma ya daga hannayen shi sama lokacin da yake addu'a. Saboda me mai addu'a, wai dan me mai addu'a ka daga hannun sama in zai addu'a? Kuma ka ce Allah bai sama, to hannunka wa ka daga ma? Misa za ka yi hannunka sama kuma ka ce Allah bai sama? Tunda kai takwali ne, baka yarda da Allah na sama ba. To wa ka karɓa addu'ar ka sama? Wanda ka daga ma hannu. Kaga ka tun da walwala, ka ce Allah bai sama, kuma ka daga hannuwanka sama kana cewa Allah ya baka. To shine malam ya ce la yartaddu ilaihim arfuhum, ganin su wanda sun ka haƙe kansu sama, ganin su bai tawowa zuwa gare su. Basaruhum. Wa min sifati ahli al-mawqifi, yana daga cikin sifan mutanen tsayo alkiyama, mutanen wannan matsayin na alkiyama, yana daga cikin sifar su annahum rafi'una ru'usahum ila sama, suna daga kawunan zuwa ga sama.
Duk wanda ka gani a taron alkiyama za ka ga kai ne sama yake, ba mai dubin ƙasa. Qad shaghalahum ma baina aydihim, abin da aka gaban su ya riga ya shagaltar da su, ya ɗauki hankalin su. Yanzu dubin ɗaya suka, yaya Allah zai da su, mi zai kasance? Wa afidatuhum hawa, zukatansu kwambar, babu komi cikin zukatansu. Wa afidatuhum hawa'un, zukatansu kwambar, khaliyatun min al-aqli, sun yohinta daga hankali, babu hankali cikin zukatan. Dama amfanin zuciya hankalta, to yanzu zuciyar ta zan kwambar, babu komi cikin ta, ta zan empty. Wa anzirin nasa yawma yatihim al'azab.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Aka ce zukatansu yohintattu ne, sun yohinta daga mimin al'akali, daga hankali, babu hankali cikin zukatansu. In ko zuciya ta zan babu hankali cikin ta, ta zan yohintatta. Dama wurin aje hankali ne ita zuciya, ma'ajin hankali ce. To in ko babu hankali cikin ta, to ta zan kwambar, ta zama empty. Mala ya ce li faz'ihim, saboda hirgitar da a cikin su, tsoron da sun ka jiya, shi yasa zukatan sun ka zama empty, ba komai ciki. Waliza yuqalu lil ahmaq walil jabani qalbuhu hawa'un. Saboda haka aka cewa lil ahmaqi, ga wawa, wanda awwawa, walil jabani, da mai tsoro, matsoraci, sai a ce qalbuhu hawa'un, zuciyar shi kwambar take. Wanda an matsoraci ko wanda awwawa, zuciyar shi kwambar take, babu komi cikinta, tunane ne bai gare shi saboda tashin hankalin shi da yayi, ko wautar da an gare shi ba ta bari ne ma yayi nashi tunane, ba shi da nashi ra'ayi, sai dai a ce mai yi kaza. Ai ma'ana la ra'aya fihi, ba shi da nashi ra'ayi, sai abin da aka lakana mishi, aka dora shi, aka nuna mai. Qala Zuhairu, Zuhairu ya ce, wani mawaki daga cikin mawakan jahiliya: min az-zilmani ju'juhu hawa'u. Eh, ka anna ar-rahl minha fawqa sa'alin min az-zulman min az-zilman ju'juhu hawa'u. Wani yake sifanta dokin shi a raƙuma ta da gudu da sauri. Shi wannan mawaƙi raƙuma ce yake sifantawa da irin gaggawar raƙuman, sai ya ce ka annar rahala minha fawqa sa'alin, sirdinta ita raƙuman nan kamar yana bisa ga sa'al mai ɗan ƙaramin kai, minaz zulmani, daga ainihin namijin jimina, mazan jiminoni. Azzalim namijin jimina, zulman jam'in shi ne, wanda yake ju'uju'uhu hawa'u, gaban shi yohintacce ne, babu komi ciki. Ju'uju'uhu hawa'u. Abdullahi ya kawo wannan ne don ya nuna kalmar hawa'u ɗin nan, wa af'idatuhum hawa'u, sai ya kawo baitin wannan mawaki Zuhairu bin Abi Salma, bin Salma bin Abi Salma Zuhairu: ka anna ar-rahla minha fawqa sa'alin min az-zulmani ju'uju'uhu hawa'u. Sirjin raƙuman nan kamar dai yana bisa ga mai ƙaramin kai, min az-zulmani, daga ainihin mazan jiminoni, namijin jimina, wanda ju'uju'uhu hawa'u, wato Gaba ne yohintacce na cikin tashin hankali yake, har gaba ne ya zan yohintacce, hankali ne ya ɗauku. Irin gaggawar da wannan namijin jimina kai, to irin ta ce ainihin raƙumar shi take da ita. Hawa'u ya ce wa anzir, Allah ce ka yi gargaɗi, wa anzirin nasa, ka ba mutane tsoro, ka yi musu gargaɗi, yawma ya'tihimul azabu, ran da azaba zai zo musu. Azaba na nan tai. Maf'ulun sanin li anzir, wannan wato yauma matsayin maf'uli na biyu yake ga anzir. Wa anzirin nasa, annasa huwa al-maf'ul al-awwal, saboda anzir yana buƙatar maf'uli guda biyu. Wa anzirin nasa, kayi ma mutane gargaɗi. Kun ga ya samu maf'ulin shi na farko annas, yawma yatihimul azab. Wani an maf'ulin shi na biyu yawma, kaga ayi mishi nazba akan yana maf'uli na biyu, yawma yatihimul azab, ran da azaba zai zo musu. To kayi ma mutane gargaɗi da ran da azaba zai zo musu, maf'ulun sanin li anzir, yawmal qiyama, shine yinin alqiyama, aw yawmal mauti, ko kuma yinin mutuwa. Don azaba tana farawa ga mutum tun ranar mutuwar shi, tun ranar mutuwa azaba take farawa. Don haka cewa yawma yatihimul azabu yana iya ɗauko ya zan ranar alkiyama ko kuma ranar mutuwa. Fa innahu awwalu ayyami azabihim, don shine farkon yininnuka na ranakun yi musu azaba. Shi a yini na farko wanda mutum zai fara shan azaba ranar mutuwar shi. Fa yaqulu allazina zalamu, to wannan ranar in ta zo, waɗannan da suka yi zalunci, Allah wai ba ya rabkana gare su ya haita batun su ba ne. Azzalimai suna cewa sun ka zalunci an fi son kawunan su bil kufri da kafirci wal ma'asi da sabon Allah. Waɗannan da suka zalunci kawunan su da kafirci da sabon Allah, sai ka ji suna cewa rabbana akhirna, ya Allah kai muna jinkiri, jinkirta muna, akhirna al'azaba, Allah ka jinkirta azaba, akhir al'azaba anna, Allah yi muna jinkirin azabarka, wa ruddana ila dunya, kuma Allah ka maida mu can duniya, wa amhilna, kuma kai muna jinkiri, ka ba mu dan lokaci, ila ajalin qaribin, dan lokaci makusanci. Wallahi da komawa mu duniya, wallahi ba mu ɗauka wani lokaci, gyarawa za mu yi. Miqdari ma nu'minu, gwargwadon abin da za mu yi imani bika da kai. Allah kai mana wannan jinkirin. In kai mana haka ne ya Allah, nujib da awataka, za mu karɓa mu kiranka, sai mun karɓa, za mu karɓa. Ila tauhidi, kiranka zuwa ga tauhidi za mu karɓa mai, ba mu koma shirka, wallahi ba mu koma shirka, ba mu koma kiran Shehu, ba mu koma kiran Tijjani, ba mu koma kiran Abdulkadir, ba mu koma kiran dan Abdullahi. Za mu tsaya gare ka kai kaɗai ya Allah. Wa nattabi'u rusula, kuma manzanninka da ka aika za mu bi su. Da wallahi za mu bi manzannin nan ka so da kafa, za mu bi su. Fi awamirihim wa nawahihim, za mu bi su ga umarnin duk da sun kai, kuma da duk hannun da sun kai za mu bi su. Malam Abdullahi ya ce juzima alal jawabi lil amri, wannan fi'ilin nujib da'awataka, nujib an yi mishi jazma ne saboda kasancewa ci jawabul amri. Wani a umarni din wa anzir, anzir shine umarnin, wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu rabbana fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna. To rabbana akhirna ɗin nan shine ainihin wato ainihin umarnin, umarni, amma za a ce mishi addu'a saboda ya kasance min al-adna ila al-a'la, sai a ce mishi du'ai. To wannan jawabin shi ne nujib da'awataka, Allah kai mana jinkiri ila ajalin qaribin, zuwa dan lokaci kaɗan, nujib da'awataka, za mu karɓa mu da'awarka, za mu karɓa mu kiranka, wa nattabi'ur rusula, kuma za mu bi manzanninka. Shi ma wannan nattabi, yadda an ka ce nujib, shi ma nattabi, wato don ma'dufi ne, an yi adafin shi ne ga nattabi. Wakila aka ce ya na zalika, sadda suke faɗin wannan magana, indal maut, gun mutuwa. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Sai mutuwa ya zo, Sai ɗora Allah, don mi ba kai min jinkiri ba? Allah, kai min jinkiri ɗan lokaci kaɗan ne zan karɓa. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu tawbihan, don zargi, sai Allah ce, a awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Eh, an karanta shi ko?
Eh.
To sai Allah ya ce musu don zargi gare su, awalam takunu, ashe ba ku ne kun ka kasance aqsamtum, kun yi rantsuwa ba, min qablu, tun kuna duniya, abin da rantsuwa kun kai, ma lakum min zawalin, wallahi ba za ku bar duniya ba. Ai rantsuwa kun kai ba ku barin duniya, babu wata lahira, daga duniya sai Kaduna, ba ku barin duniya, haka kun karance da Allah ba ku barin duniya. To wannan cewa sun rance ba su gushewa anha, daga duniya, ilal akhirati, zuwa ga lahira, yaya ya kasance wannan ya kasance? Wato bi qasamikum la yab'athu Allahu man yamut, saboda kun rance da Allah, Allah bai tadda wanda ya mutu, ko mutu ya mutu shikenan, an gama da shi, bai tashi. Aw ko kuma shabbaha halahum bi hali man aiqana bil khuludi, ko Allah ya kamanta halin su ne da halin wanda ya tabbata duniya zai dawama. Wato kamar sun yi rantsuwa cewa ba su barin duniya, amma rantsuwan nan ba da bakunan su suka yi ta ba, halin su ya nuna. Ba su yi ta da bakunan su ba, amma halin su ya nuna haka. Haythu shayyadul bunyana wa tala bihimuz zamanu banaw mushayyidan wa amalu ba'idan. Bagiran da sun ka zo sun ka tsawaita ginoni, shayyidul bunyan, sun yi benaye masu tsawo, sai kaga wancan bene na wani na, in an ƙara tun wancan unguwa wancan bene na wani ne, in an zo Abuja wancan bene na wani ne, in an zo Dubai wancan bene na wani ne, Kaduna bene wancan na wani ne. Sun yi ginoni masu tsawo, manya-manyan gidaje. Wa talabihim zamanu, zamani ko ya tsawo gare su. Banau mushayyadan, sun kai gini mai tsawo, sun ka kawatar da gidaje. Wa amalu ba'idan, sun ka sa buri mai tsawo, buri a gare su, cikin ransu akwai buri. Wannan sai aka kamanta halin su da halin wanda ya bai yadda da zai bar duniya ba. Kai tsakani da Allah, in ka ga gidan da wani yayi, za ka tabbatar da cewa wai ko akwai tunanin mutuwa cikin wanga bawan Allah ya bar gidan ga a ɗauke shi a kai kabari? Akwai ko tunanin zai bar gidan ga? Kaga gida wani irin gari, gida guda an yi hawa sama hawa, hawa sama hawa, hawa sama hawa. Duk da yaucen wani, yaucen shi kawai sai ya gina ma talaka gida. Yauce ɗai, kayan da an kaza cikin yaucen sai ya gina gidan talaka. To wannan babu alamun mai wannan yana tunanin akwai mutuwa ta gare shi, zai bar gidan duniya ya koma lahira, bai tunanin haka. Sai an kwatanta cewa kamar ya rance da Allah na ba zai bar duniya ba. Don ko in ya bar duniya, waɗanga gidaje wa zai bar masu? In ko ya san zai bar su, to ba zai gina su ba. Don haka Allah ya ce, awalam takunu aqsamtum, ashe ba ku kasance kun yi rantsuwa ba, min qablu, tun kuna duniya, malakum min zawalin, cewa ba za ku bar duniya ba. Kun yi rantsuwa kun ce ba a tashin alkiyama da halusan ku, inna Allah la yab'asu man yamut. Ko kun yi rantsuwa da halshen halin ku, ayyukan ku su sun ka nuna ba ku yadda da za a yi tashin alkiyama ba, ba ku yadda da za ku bar duniya ba. Wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum, sannan kun zauna a masabkayyan gidaje na waɗanda sun ka zalunci kawunansu, bil kufri, da kafirci, wal ma'asi, da sabon Allah, min al umami sabiqa, na al'ummomin da suka gabata. Ga gidajen Yahudawa nan, ga gidajen Samudawa nan, ga gidajen Adawa nan, ga gidajen mutanen Annabi Lutu nan, ga gidajen Fir'auna ne da mutane ne, ga sunan. Kun zauna ga waɗannan gidajen bayan su mutanen an halakar da su. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, kuma ya bayyana gare ku yadda mun kai musu. Ai kun ga yadda mun kai musu. Fa'alna bihim bima shahadtum, da abin da kun ka gani, fi manazilihim, ga masaukayansu. Ai waɗanga kuhan gidajensu ne, kun san halaka su an kai, kuma kun san laihi sun kai irin naku.
Min athari, na kuhan gidaje, ma nazala bihim, kun san abin da ya sauka gare su, wa ma tawatara indakum, da kuma abin da labari ne ya jerantu a wurinku, kun ji labarin ga yadda an kai, ga wanda aka yi, min akhbarihim, na labarurukan su. Kuna da labarin Adawa ai, kuna da labarin Samudawa ai, kuna da labarin mutanen Annabi Lutu ai, kuna da labarin mutanen Annabi Nuhu, kuna da labarin Fir'auna da mutane ne, kuna da labari mutawatir ya zo a cikin Alkurani kun gani. Amma falan tanzajiru, amma ba ku tsawatu ba, wannan bai zan wa'azi gare ku ba. Gawa ne laihi yayi an ka halaka shi, ga kuhan gida ne can kana cinga, kuma kai kai irin wannan laihin baka wasuwa. Malam Abdullahi ya ce wa fa'ilu tabayyana huwa madmunu kaifa. To ina fa'ilin tabayyana yake? Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Abinda kaifa ɗin nan ta kunsa na ainihin aikin da an kai musu na halaka wannan da an kai musu, an ka bar kuhan gidajensu, to wannan shi a ainihin fa'ilin tabayyana. Ba kaifa ɗin a fa'ili ba, abinda a cikin kaifiya abinda an kai musu na halakawa da barin kuhan gidajensu zai za abin lura ga mutane suka zo bayansu, da barin labarin su cewa ga abin da sun kai, an kai musu kaza. To wannan shi a ainihin fa'ilin ta bayyana. Wato madmunu kaifa fa'alna, madmunin kaifa fa'alna, abinda kaifa fa'alna ya kunsa shi a fa'ilin ta bayyana. Don me? Litajarrudihi anil istifham, saboda ainihin kaifa kun san ana zuwa da ita ne don tambaya. Su'alu anil hali, ana tambaya da hali ga kaifa, kaifal hal, kaifa anta, kamar da aka tambaya ga makani da aina, aina fulanu, aina Allah. Annabi ya ce ma wannan baiwar Allah, ina Allah yake? Tace yana sama. Kaga aina ana tambaya da ita daga makani, ita ko kaifa ana tambaya da ita daga hali, kaifal hal, kaifal yawma, kaifal lailu. Kuma da matsayin labari duka sai a gabatar da labarin bisa ga mubtada dole. To amma nan ana magana idan akwai istifhamin cikin ta. To in ko an ka ɗebe tambayar da a ciki, to yanzu komai tana iya zama, tana iya zama fa'il, tana iya zama maf'ulun bihi, tana iya zama majrur, tana iya zama komai in an cire istifhamin da a ciki. To nan an cire istifhamin da a cikin kaifa, yanzu ba ta tambaya bace. Kun bayyana ko? Yace li tajarrudihi, saboda yohinta shi kaifa ɗin nan, anil istifhami, ga abin da an ka aza shi don shi shine istifhami, to an ɗebe ma'anar tambaya din. Don haka sai ta zan abin nan da ta kunsa sai zan labari, shi sai zan fa'ili da ta bayyana. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Allah ta wadarabna lakum al-amsala. Kai, mun dai bubbuga muku misalai wa, misalai ne mun yi ta kawo muku su fil Qur'ani, sun zo cikin Alqur'ani, amma falam ta'tabiru, har yanzu ba ku lura ba. Ana jayo hankalinku, ana bubbuga muku misalai da abin da kuke iya ganewa, amma kun kasa ganewa. Aw bayyana lakum annakum mislahum, bayyana lakum, mun bayyana muku, annakum misluhum, irin waɗancan kuke waɗanda fa an ka halaka, ko mutane ne yadda suke mutane, kuma mutane ne yadda aka halaka su, kuma ana iya halaka ku. Fistihqaqil azabi, game da cincinta azaba, wanda sun kai laihin da an ka halakar da su, to kuma kuna da laihukan da kun ka cincinci ai muku azaba da su, bil kufri, saboda kafirci. Aw bayyana lakum sifatihim, koko mun bayyana muku sifohin waɗancan mutanen waɗanda suka hurce da ainihin irin su Adawa da Samudawa, duk an kwatanta muku sifohinsu cewa mutane ne katti masu ɗan karen bakin ƙarfi, duk an kwatanta muku. An kwatanta muku sifohin Fir'auna da mutane ne allati fa'alu, kuma an haɗa muku irin sifa abin da sun ka aikata, laihin da suka yi. Kowa an haɗa muku, Ƙur'ani ya haɗa muku laihi ne.
Mutanen Annabi Lutu ga abin da suka yi, mutanen Fir'auna da mutane ne, Fir'auna da mutane ne ga abin da suka yi, Samudawa ga abin da suka yi, Adawa ga abin da suka yi, mutanen Annabi Nuhu ga abin da suka yi na kayarci. Allah ya bayyana sifohinsu wadda suka aikata, wa ma fu'ila bihim, kuma da abin da an kai masu. Wa kullum akhadna bi dhanbihi, faminhum man akhadhathu sayha, wa minhum ma agraqna, wa minhum man khasafna bihi al-arda. Kowa da layin shi aka kama shi, kowa wanga a kisa kasa da shi, wanga a yi mai tsawa, wanga a nuce shi cikin ruwa. Kowa da irin laihin shi, kuma kowa da irin abin da an kai mai na azaba. Allati hiya fil garabati kal amsali, wanda wannan azabar da an kai musu ga zamanta baƙuwa, kamar ainihin wani irin karin magana dai, kamar wani misali ne, kamar wani irin misali ne, kamar wata dirama. A ce an aiko ma mutane tsuntsaye da duwatsu suna jifa su kuma suna mutuwa. A ce an ɗauki ƙasa an yi sama da ita, aka juye ta kamar an juye waina don a halaka mutanen da suka saba ma Allah. A ce a aiko iska da duwar watsu yana jifa mutane suna mutuwa. Kaga kowane abu wata azaba ta wadda abba kowa ba a saba da ita ba, ta zo ta halakar da su, wadda take abin misali ce, kal amsalil madaruba, kamar misalai waɗanda ake bugawa. Wa qad makaru makarahum. Nan za mu tsaya ko?
Masha Allah, barakallah, insha Allah za mu kwana kuma gobe da kan da fata Allah saka mana da alheri.